Wani lauya mai zaman kansa a jihar Kano, Barista Aliyu Aminu Ismail, ya buƙaci al'umma su guji keta doka. Yana mai jaddada cewa tabbatar da adalci na hannun hukumomi da kundin tsarin mulki ya bawa wannan alhaki. Lauyan ya yi wannan jan hankali ne sakamakon yadda wasu daga cikin al'umma ke farwa mutanen da ake zargi da aikata laifin da ba a tabbatar ba. Ya ƙara da cewa duk lokacin da aka kama wanda ake zargi da aikata wani laifi, ya kamata su miƙa shi ga hukumomin tsaro domin su gudanar da bincike da sauran matakan da doka ta tanada, domin afka masa na kawo cikas da kuma tauye haƙƙin wanda ake zargin.
Abin da ke faruwa yanzu, da zarar an ce an tuhumi mutum da ana zargin mutum ya aikata laifi, hukumar da take zargan mutum da laifi tana nan, doka ta tanade ta tun da kan constitution zuwa dokokin ƙasa da na jiha. To ba daidai ba ne a ce mutanen gari, al'ummar gari, da zarar an ce ana tunanin wani ya aikata laifi, su ɗauki doka a hannunsu ko su ƙona shi ko su yi komai, domin wannan shine ake ce masa ɗaukan doka a hannu. Shi ma laifi ne. Kai da ka ɗauki dokar a hannu, kai ma kana da ikon a kama ka, a tuhume ka, a gurfanar da kai a gaban kotu, domin ita zamantakewa ko a ce rayuwa babu doka ba daidai ba ne. Yawwa, doka ta tanadi komai, ta ce idan mutum ana zargin ya aikata laifi, to abin da za ka yi, kai ɗan gari, samu hukuma mafi kusa ka gabatar mata da ƙorafi. Yau to gashi muna zargin wane ya aikata laifi, su kuma za su zo ko su gayyata ko su kama, su yi bincike. In an samu mutum da laifi ko kuma akwai zargi mai ƙarfi cewar ya aikata laifin ko akwai yiwuwar ya aikata laifin, za su kai shi gaban kotu. In ko tun a matakin bincike 'yan sanda ko hukumomin da suke harkar bincike suka gano cewar babu wannan tuhuma a kansa, to tun a nan ma za su sallame shi a cikin abin da suke ce masa investigation report, sai su yi bincike su ce su ba same shi da laifi ba, wazi wanda za a iya gabatar da shi.